Da jaddadawa Hajiya Rahma, amin. Malam, ina tafiya akan highway da daddare, na zo wurin wani bend, sai ga wani ya biyo one way. Na yi ƙoƙarin kauce masa amma bai yiwu ba, na daki gefen motarsa. Akwai wata mata a gaban motar ta rasu, kuma Christian ce. To malam, shine nake tambaya, azumi na kaina ko shi direban da ya biyo one way ɗin? Na gode, Allah ya sa Hajiya tana Firdausi, amin. Wannan mun sha amsa irin wannan tambayar, wato idan mutum ya zamanto shine ya bugi abin hawa da har ya kai zuwa ga rasuwar, har ya kai zuwa ga salwantar rai, to wannan shine wanda haƙƙin kisan kai yake kansa. Don haka duk da yake shi wannan ya yi kuskure, ya biyo one way wanda ba a bi, har abin ya kai ya zuwa ga haka, amma kai ne wanda kake mas'uli da wato a gaban motarka. To amma a zahiri a cikin wannan, da shi direban da ya biyo wannan hanyar da kuma kai wanda yake tambayar wanda ya bigi motar, duk su ne suka zamanto sababi wajen rasuwar wannan mata. Saboda haka su za su yi tarayya wajen biyan diyyarta in ba su yafe ba. In kuma sun yafe, sun ce a yi sulhu, su za su yi tarayya wajen biyan sulhu. Sannan kafara tana kan kowane ɗaya daga cikinsu, domin kowanne daga ciki ya yi tarayya a wajen ɗaukar rai a bisa kuskure. Kuma kasancewar ta Kirista ce, wannan ba zai haɗa ya zamanto kan cewa an yi mata kafara ba, domin ana da su. Sannan tambaya ta biyu ne ce, Allah ya ƙara malam lafiya da imani.